Allah Subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama. Babu wani abu da zai faru face sai da izinin Allah. Wannan dattijuwa da kuke gani mutum ce mai kimanin shekaru 72 a duniya. Idan kuka duba ta, za ku ga tana aikace-aikacenta na yau da kullum tare da cewa tana ɗauke da juna biyu. Tabbas za ku yi mamaki a ce mace mai wannan shekarun tana ɗauke da juna biyu. Take cewa, ina ɗauke da ciki tun 1977, miji na farko da na aura mun rabu. Wannan baiwar Allah ta bayyana dalilin rabuwarsu da mijinta, a inda ta bayyana cewa mijinta fitaccen mashayin giya ne. Take cewa a duk lokacin da ya shawo giya yakan dawo mini a make. Ban masa laifin komai ba, hakan nan sai ya rufe ni da duka. Wannan abu da yake faruwa bai mini daɗi ba, hakan ce ta sa na kai shi ƙara, na nemi a raba aurenmu da shi. Yayin da alƙali ya tabbatar da mutuwar aurenmu, wannan tsohon miji nawa ya fusata. Take a nan ya buɗe baki cikin fushi ya yi mini baki yake cewa, har abada ba za ki taɓa samun ɗa ba, haka za ki ta rayuwa babu ɗa har ki mutu. Yayin da ya yi mini wannan baki, ni kuma sai na ce da shi, in dai na rabu da kai in rayu babu ɗa ɗin, kuma ko da na rayu babu ɗa Allah ba zai kunyata ni ba. Wannan abu da wancan miji ya yi wa wannan baiwar Allah shine ya same ta. Take cewa a lokacin da muka rabu da shi ina ɗauke da cikinsa mai kimanin wata 7, amma tun daga sanda ya mini wannan baki har izuwa yau ban haihu ba. Yau shekaru 40 kenan da rabuwata da shi, kenan cikina yana da sama da shekaru 40 a jikina. Bana jin wani ciwo ko irin zazzaɓi na masu ciki da ciwon kai da sauran laulayi da suke bana yi, haka nake ta aikace-aikace na yau da kullum. Babu shakka abubuwan ban mamaki a wannan duniyar ba sa ƙarewa, matuƙar kana raye ka dinga jin abin da zai baka mamaki ya ɗaure maka kai. Babu shakka kambun baka yana da tasiri, sai dai kuma lamarin kambun baka ya kasance a shari'ar Musulunci saɓanin yadda mutane suke zato. Abin da mutane suke zato shine duk mai kambun baka duk abin da ya faɗa a kanka sai ya same ka, kamar ka ce yana aiki da kun faikun. Wannan kuskure ne. Abin da za mu iya cewa shine wancan miji da ya mata wannan mugun baki, inda za mu koma madubi na shari'a za mu samu cewa kawai sihiri ne ya yi mata, ba wai tasiri maganarsa ta yi ba. Domin babu mai cewa kaza zai same ka ya same ka idan ba Allah ba. Allahumma illa ko mu ce katari aka samu, ya faɗi akan gaba, ya faɗi bisa kaddara daidai lokacin da Allah ya kaddara hakan za ta faru. Amma in ba haka ba, ɗan adam ba shi da tasiri wajen ya baiwa wani haihuwa ko ya hana shi, ko ya ce kaza zai samu mutum na alheri ko sharri kuma hakan ta kasance. Sai dai ko idan addu'a ya yi, in ya kasance mumini ne, Allah kuma na iya amsa addu'arsa in addu'ar da ya bata shafi zalunci ba. Shi kuwa wanda ya addu'a irin wannan ai azzalumi ne, mutum ba zai yiwu ya roƙawa wata mace rashin haihuwa ba kuma Allah ya amsa masa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yad'u bi ithmin ma lam yasta'jil ma lam yad'u bi ithmin, yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil ma lam yad'u bi ithmin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a amsa wa ɗayan ku in yi addu'a, kowannen ku za a amsa masa matuƙar bai gaggawa ba, matuƙar bai roƙa akan abin da yake saban Allah ba ne. Manzon Allah ya ce au qati'ati rahimin, ko kuma yanke zumunta. Wato addu'o'in da ba a amsawa daga ciki mutum ya roƙi Allah ya bashi sa'a akan abin da saban Allah ne. Almuhim ina so mu fahimci cewa kambun bakar da mutane suke zato ba shine hakikanin kambun baka ba, wancan galibi yana komawa ne ga sihiri. Hakikanin kambun baka shine mutum ya ga wani abu ya yaba da abin, ya ji abin a ransa cewa wannan abin mai kyau ne, daga nan gurin wata cuta tana iya riskar wannan wanda ya yaba ɗin. Galibi masu kambun baka sukan farta a baki su ce kai abin nan da kyau yake, wani lokacin ma ba sai sun faɗi ba, a zuci kaɗai za su ji, sai ka ga wani sharri ya riski mutum. Wannan shine haƙiƙanin kambun bakar da aka sani. Kamar yadda ya tabbata cewa wani sahabi ya ga Sahal bin Hunayfin, in ban manta ba, yana zaune, ya kasance mutum ne mai kyau. Ina kokonto akan sunan wancan sahabin, tayo Amir ibn Rabi'a ne, ala ayi halin dai dukkan su sahabbai ne. Ya zo giftawa ya gan shi ya cire riga kuma ya kasance kyakkyawa ne sosai. Yayin da ya dubi kyawun surarsa sai ya yaba da shi. Bayan ya wuce ya ce kai amma wannan saurayi da kyan halitta yake. Bayan ya wuce take a nan sai wannan Sahal bin Hunayfin ya yanke jiki ya faɗi. Dandana aka je da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka je da wannan bawan Allah magashiyan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce shin wani ya gan shi ya yaba da shi? Aka ce wane ne?
Sai manzon Allah ya ce, ku je ku zo da shi, shin ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa da bakinsa? In ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daga yanzu in waninku ya ga abin da ya yaba, to ya ce barakallahu fikum. Wannan shine zai kare shi daga wannan yabawa, wato wannan ciwo na kambun baka. Daga nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa shi yayi alwala, aka ɗebi ruwan alwalar aka zuba a jikin wannan mara lafiya, take a nan sai ya farfaɗo. Almuhim, annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da kambun baka, har ma akwai ruwayar da ya ce kambun baka yana gaggauta kai mutum kabari ya kuma gaggauta kai raƙumi tukunya. Sai dai kambun bakan da aka tabbatar ba shine irin yadda mutane suke zato ba, daga mutum ya ce kaza zai same ka sai wannan abu ya ainihin same ka. Don haka za mu iya cewa wannan baiwar Allah ƙaddara ce, Allah ne ya ƙaddara mata hakan, ba tasirin maganar wancan mutum ba ne. Ko dai sihiri ya mata, sihiri ko yana iya haifar da hakan, domin sihiri yana da tasiri amma da izinin Allah, sai dai kuma kafirci ne. In dai kuwa ba sihiri ba, to babu shakka ya yi an yi katari ne ya faɗa akan ƙa'ida. To bayan wannan babban abin mamaki, baya da watanni 5 a can ƙasashen Turai, an samu wata mace mai kimanin shekaru 91 ta haihu. Wannan baiwar Allah ta haihu ita ma bayan shafe shekaru 41 tana ɗauke da kwantaccen ciki. Kaga kenan wannan zai iya ƙarfafa abin da muka ambata a baya, cewa wancan mutumin an yi arashi ne ya faɗi magana akan gaba, ba wai magana su ce ta tasiri ba a matsayinmu na muminai. Wannan baiwar Allah da kuke gani shekarunta 91 a duniya kuma ta haihu, wannan shine jaririn da ta haifa. Wannan tabbataccen labari ne, ba ƙagarsa aka yi ba. Allah kenan yana aikata abin da ya so a duk lokacin da ya so. Kuna jin abubuwan ban mamaki da suke ta faruwa a duniya a 'yan kwanakin nan, ire-iren wannan ta faru a kan yara ƙanana waɗanda ba su kai shekarun haihuwa ba kuma sun haihu. Kamar yadda muka sami rahoto, yarinyar da bata wuce shekaru 12 ba an samu wani yana lalata da ita har ta kai matakin ya mata ciki wanda ba zai yi ta haihu ba, sai dai a yi mata operation. Allah Ubangiji ya kyauta ya kare mu daga sharrin masharranta. To akasin haka kuma akan samu tsofaffi wanda sun wuce shekarun haihuwa su haihu. Wannan matar ɗaya ce daga cikinsu. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Abu ne sananne duk macen da ta haihu takan sami raunin jiki ko da yarinya ce mai raunin shekaru, to yaya kuma tsohuwa? Amma da ke abin na Allah ne, wannan tsohuwa mai kimanin shekaru 91 tana nan tana ci gaba da gudanar da rayuwarta, tana ci tana sha, tana gudanar da rayuwarta kamar yadda kowa yake gudanarwa a yau da kullum. Sau da yawa mata masu ciki sukan yi ƙorafi game da jinkirin haihuwa. Wannan matsalar takan kai mata da dama zuwa ziyarar likita daga lokaci bayan lokaci. Kasancewar lokacin haihuwarta ya yi amma cikin ya haure lokacin bai zo duniya ba. Likitoci sun bayyana sababba da dalilan da suke janyo ciki ya kwanta da kuma dalilan da suke janyo ciki ya jinkirin zuwa duniya. Sai dai sukan ba da shawarwari ga mata masu ciki game da wasu abubuwa da za su kiyaye a watan da watan haihuwarsu ya kama. Sukan ba da shawara ga mace mai ciki da cewa ta yi haƙuri a lokacin da watan haihuwarta ya kama, ta nemi mijinta ya riƙa yawan saduwa da ita a wannan lokaci. Domin yana ɗaya daga abin da yake janyo jinkirin haihuwa shine rufewar ƙofar mahaifa. Shi kuma saduwa da macen yana buɗe wannan mahaifa ɗin, yakan buɗe wannan ƙofar ya faɗaɗa ta, wanda hakan zai sauƙaƙe wa yaron fitowa a kan lokaci. Na biyu, yana da kyau macen da ta ke dab da haihuwa ta riƙa yawan tafiye-tafiye, ta riƙa yawan motsa jiki, tana 'yan aikace-aikace ba waɗanda za su cutar da lafiyarta ba, sannan ta riƙa yawan yin tafiya tana kai komo. Na uku, likitoci suna baiwa mace mai ciki idan watan haihuwarta ya kama da cewa ta yawaita cin kayan itace, wato abubuwan da za su ƙara mata yawan ruwan jikinta. Domin da yawa abin da yake haddasawa mata samun matsalar jini a wajen haihuwa shine ƙarancin ruwan jiki. Sannan akwai magani na musamman wanda ake kwaɗaitar da mata su haɗa, magani ne na gargajiya da kanki zaki haɗa, wannan zai sauƙaƙe miki naƙuda, insha Allahu ta'ala zaki haihu cikin sauƙi. Sai dai don kada in cika ku da surutu, za mu dakata a nan. Mai son ya ji cikakken bayanin yanda ake haɗa wannan magani na sauƙaƙe naƙuda da kuma janyo haihuwa cikin sauƙi a watan haihuwa ba tare da watan ya ƙetare lokacinsa ba, ku kasance tare da tashar Alfurqan Wal Huda TV. Amma idan wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana like, domin ta hakan ne za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Alfurqan Wal Huda TV na matuƙar alfahari da ku, domin ku ne sirrin cin nasarar mu a koda yaushe. A matsayinka na mabiyin wannan tashar, domin ciyar da wannan tasha gaba, ana neman da ka yi share na wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu zuwa ga groups na Facebook da groups na WhatsApp da guraren da kake ganin ya dace a tura link na wannan tasha domin mabiyan tashar su yawaita. Hakan zai taimaka wajen ƙara ɗaukakar darajar tasha ɗin. Idan ka yaba da wannan tashar, ka gamsu cewa tana yaɗa alkhairai, ka soyewa ɗan uwanka alkhairan da ke wannan tasha ta hanyar isar masa da link ɗin wannan tasha domin ya subscribing, domin shi ma ya kasance tare da mu a koda yaushe. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.